Wata sabuwa: asiri ya tonu bayan 'yan ta'adda sun kai wani mummunan hari a ƙasar Nijar, sannan kuma suka kashe wasu sojoji da dama, inda kuma a ƙarshe suka yi garkuwa da wasu sojoji, wanda yanzu kusan kimanin kwana 2 kenan wa'innan sojoji suna hannun 'yan ta'adda, lalle ba su sake su ba. Sai dai yanzu wani bawan Allah ya fito ya tona asiri, inda ya ce lalle wannan 'yan ta'adda ba ƙaramin shiri suka yi ba, sannan sun so su ruguza ƙasar Nijar ne gabaki ɗaya. To amma kuma Allah bai ba su sa'a ba, waɗannan sojawa suka fito suka kare. Tunda aka ce yanzu lalle an yi garkuwa da waɗannan sojoji, kowa dai yana fitowa yana faɗar albarkacin bakinsa, wani ya fito ya faɗi gaskiya, wani kuma ya fito ya faɗi ƙarya. Domin dama kun san haka abubuwa suke faruwa a rayuwa, da zaran an ce abu ya riga ya samu, to shi kenan za ka ga kowa zai fito ya faɗi albarkacin bakinsa, inda wasu da dama suka fito suka yi kiraye-kiraye a kafafen sada zumunta cewar lalle waɗannan sojoji da aka kama su suna gani a tunaninsu ma bai ma kamata a ce lalle ana yaɗa waɗannan bidiyon sojoji ba, inda ake gani haka lalle kamar an taimaka ma 'yan ta'addan nan ne, inda kuma wasu suke gani a'a, a fito a yaɗa bidiyon nan shine ya fi, domin idan ba haka aka yi ba to lalle wani bai san ma an kama su ba. Idan ko aka yaɗa wannan faifan bidiyon ya shiga ko'ina, kaga sojawa za su yi amfani da hikimominsu na ƙwato waɗannan sojoji daga hannun 'yan ta'adda. Sannan kuma jami'an gwamnati wanda ba sojoji ba su ma za su yi hikimominsu domin su tabbatar lalle an bi hanyoyin da ya dace domin a ƙwato waɗannan mutane. Domin idan an ce an yi shiru da wannan magana, lalle ba kowa ne ya santa ba. Wani za ka ga yana da hanyar da zai iya kuɓutar da su, to amma idan bai san da maganar ba, kaga babu ta yadda za a iya kuɓutar da su. Amma ko idan aka yaɗa bidiyon ya shiga ko'ina lungu da saƙo, to kaga duk wanda ya ji haƙiƙanin bayani na yadda za a yi a kuɓutar da waɗannan sojoji kuma yana ganin cewar ya sani, to lalle zai yi ƙoƙari ya bi hanyoyin da ya kamata a kuɓutar da su. Abin da zai baka haushi shine waɗannan 'yan ta'adda lalle sun daɗe suna da burin dama su tabbatar da cewar sun ruguza ƙasar Nijar, to amma kuma Allah ne bai ba su sa'a ba. Wanda kuma tun a kwanakin baya lokacin da suka kawo hari a ƙasar Mali suka fito suna magana cewar lalle in Allah ya so yarda za su kawo hari a nan ƙasar Nijar, wanda kuma lalle ba su samu nasarar kawo harin nan ba sai wannan ɗan tsakani lalle suka kawo wannan hari, a ƙarshe kuma suka samu nasara kashe jami'an tsaro, sannan kuma suka kama wasu, inda yanzu haka wanda aka kama suna hannunsu. Shi dai irin wannan zaluncin da 'yan ta'adda suke yi lalle ya yi yawa a wayannan ƙasashe, musamman ma ƙasar nan tamu Najeriya, inda za ka ga kullum 'yan ta'addan nan suna ɗibar mutane suna kaiwa daji suna ɗaɗɗaure su da sarƙuna yadda ka san awaki. Domin su kansu wayannan sojojin da aka kama, duk wanda ya ga wannan faifan bidiyon to lallai hankalinsa sai ya tashi, tunda su ma an nuno su a daji ne, wanda su ma ga su nan an ɗaure ƙafafuwansu da sarƙa, sannan kuma an ɗaure hannuwansu da sarƙa. Abin da aka nuna kenan a cikin wannan faifan bidiyon, sannan kuma an sa su dukkaninsu kowa ya bayani. Irin wannan faifan bidiyo lalle duk wanda ya gan shi dole ya tausaya ma mutanen nan. Kuma dama haka 'yan bindigan nan suke yi ma kowane ne kai in dai sun kama ka, wanda a shekarun baya za ka ga 'yan bindigan nan ko da tsautsayi ya sa sun kama mutane, lalle ba su musu irin wannan cin mutuncin, ba su duka, sannan kuma ba sa ɗaurewa. Lalle za a zuba ku ne a guri guda, sannan a sa masu gadi su dinga gadin ku. To sai dai ko da wani lokaci ka san rayuwa tana canzawa, abin da wani ya yarda da shi to wani fa ba zai taɓa yarda da shi ba, tunda wani a farko lalle idan ya je can ya ga irin cin mutuncin da ake masa sai ya kwammace lalle gwanda ya fito na fito da wannan 'yan bindigan, in kwanan shi ya ƙare take yanke su harbe shi, domin dama wasu suna musu biyayya ne ganin cewar lalle kada a kashe su. To idan ka je can kuma ka ga irin wahalar da ake sha, a ƙarshe sai ka kwammace to ai gwanda ka mutu kai ya fi maka sauƙi da ka zo ka ci gaba da irin cin wannan wahalar da kaga kai kana sha a wannan guri. To abin da ke faruwa kenan. To shi yasa kake gani suke ɗaɗɗaure Ƙafafuwan mutane. Sannan kuma za ka ga wayannan 'yan ta'adda ba za su baka cikakken abincin da za ka ci ka ƙoshi ba. Haka za ka yi ta wahala a gurin su, kai baka rayuwa mai kyau ba, sannan kuma kai baka mutu ba. Wanda kuma kaga a shekarun baya lokacin da ba sa ɗaure mutane, ni na tabbatar idan mutum ya ji yunwa dole zai nemi mafita ya fita da gudu, in ma kashe shi ɗin za a yi lokacin a kashe shi. Sai dai ko da wani lokaci, kamar yadda manyan malaman addini sun sha fitowa suna ba da shawara, irin babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya sha fitowa yana faɗa cewar lalle wayannan 'yan ta'adda in suka kawo maka hari, lalle ka tashi ka kare kanka. In ka kare kanka lalle ba su kashe ka ba, to in kai mutuwa, to a lokacin fa ka yi mutuwar shahada ne. Su kuma a lokacin nan duk wanda ka kashe, lalle ka kashe ƙaton banza. Ya zo duniya a banza, ya kuma koma lahira a wofi. To amma mutanenmu mafi yawanci wani abin da dama lalle suna jin tsoron mutuwa, to shi yasa kake gani wani abin yana gagarar su. Amma ni na tabbatar wani abin mutanenmu za su iya fin ƙarfin sa in sun tashi tsaye. To amma gurin lalle kar a kashe su da dama, shi yasa suke yin sakaki. A ƙarshe kuma sai ga wani abin ya riga ya zo ya fi ƙarfin su. Domin yanzu kowa san cewa lalle a ƙasar nan tamu Najeriya akwai hanyoyi da dama wanda 'yan bindigar nan yanzu sun haramta bin su, wanda ita kuma gwamnati lalle bata haramta bin su ba, tunda gwamnati ne ta yi ta bara kuma kowa ikon ya bi ya wuce. To amma 'yan ta'addan nan za ka ga ko da rana ko da dare sun yi sansani, wanda duk wani tsautsayi ya sa ya bi ta wannan hanya, a ƙarshe za a kama shi a kashe shi, musamman a yankin Maiduguri, wanda an san cewa shi yankin Maiduguri yana fama da 'yan Boko Haramun ne, wanda kuma shi wannan faɗa na 'yan Boko Haramun, duk wanda ya san asalinsa, lalle wannan faɗan ya taso ne daga faɗan addini a wancan lokaci, amma kuma sai abin ya juye ya dawo son zuciya, wanda kuma asalin 'yan Boko Haram ɗin nan kowa san cewa lalle sun riga sun mutu da daɗewa. To amma kuma yanzu wasu 'yan iska ne suka shiga ciki, inda kuma suke cewa lalle su 'yan Boko Haramun ne, inda suke ci gaba da kama mutane suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. Kuma irin wannan zaluncin da wannan 'yan ta'adda suke yi lalle ya riga ya yawa, domin abubuwan da suke yi a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar cewa ko da dai babu hukuma, to iya abin da za su iya yi kenan. Domin dama ko da wani lokaci idan babu hukuma ne, duk wanda ya fi ƙarfinka zai tare ka ya ƙwace maka dukiyanka, duk wanda ya fi ƙarfinka zai iya kama ka ya kashe ka, domin ya san babu hukuma. To amma yanzu lalle kowa san cewa a zahiri akwai hukuma, to amma mafi yawanci za ka ga aikin da ya kamata hukumomin su yi domin su kare dukiyar talakawa, domin su kare rayukansu, sai ga lallai ba shi da suke ba. Hatta su kansu jami'an tsaro, ko da wani lokaci za ka ga idan kana bibiyan kafafen sada zumunta, za ka ji sun fito suna kokawa cewar lallai su fa manyan su ne ba su ba su dama, inda suna ba su dama wannan 'yan ta'addan su sun tabbatar da cewar sun riga sun fi ƙarfin su. To amma kuma wani lokaci za ka ga duk wanda ya fito ya irin wannan korafi, a ƙarshe sai ka ga lallai jami'an tsaron manyan sun sa lalle an nemo shi. Wannan lokaci sai ka ga an kore shi daga aiki, a ƙarshe ma wani ba za a ƙyale shi ba, a haɗa mishi ɗauri. Irin wannan ta sha faruwa ba su ɗaya ba sau biyu ba. So shi yasa kake gani da dama su ƙananan sojojin lalle in sun ga wahala ta yawa sukan aje musu kakin su kawai su ƙara gaba, ba tare da sun fito su yi wani surutu ba, domin duk abin da ka san zaka fito ka faɗa, kuma in ka faɗi wannan abin lalle ba zai taɓa amfani ba. To ni ina ga barin shi kawai shine fi. Kuma da dama irin wannan gaskiyar da manya ba su a dinga fitowa ana faɗa, to lallai ita ke ƙara jefa ƙasar nan cikin wahala. Ita kuma a rayuwa dole ne lallai in an ga inda kai kuskure ko in an ga wani guri inda kai ba daidai ba, lallai a fito a gaya maka domin ka gyara. Domin ita a rayuwa idan aka ce lalle za a zauna babu wanda zai gaya ma kowa gaskiya, kowa sai dai abin da yake so, to lallai kullum ɓarna ce za ta ci gaba da ƙaruwa. Tunda kun ga a yanzu ɗin ma ana fitowa ana faɗakarwa, amma kowa ga irin abin da ke faruwa. Shin ga ina kuma lallai an ce kowa je abin da ya ga dama, to kaga irin ɓarnar da za a yi lallai ba san iyakarta ba. Abin da zai baka haushi shine shi da irin wannan kama jami'an tsaro da ake kullum ko da lokaci da kuma talakawan gari, lalle kowa yanzu ya san ya kamata a ce lalle an tsaya an ɗauki kwakwaran mataki akan wani 'yan ta'adda. Kamar yadda mutane wasu da dama suke fitowa suke kira kira, shine lalle idan gwamnati ta ga lalle ba za ta iya kare dukiyar al'umma ba, kuma sannan ba za ta iya kare rayukansu ba, to lalle ya kamata a ba kowa dama ɗauki makami. Wanda kuma wasu suke gani lalle hakan ya daidai, inda kuma wasu ke ganin lalle hakan ba daidai ne ba, domin idan kowa ya mallaki makami, to lalle ɓarnar za ta ƙara yawaita. Domin lalle a cikinmu dole a samu wasu suma wanda dama suna da ra'ayin ta'addanci a zuciyarsu, amma kuma lalle ba san hanyar da za su samu makamai ba, wanda kuma a ƙarshe in suka samu hanyar da za su samu makamai, to daga nan maimakon a ce lalle su kare kansu, sai kuma su koma su fara ta'addanci. Kuma kowa san cewa wannan maganar gaskiya ne, idan aka ce a yi hakan, to lalle wasu kuma za su yi amfani da wannan dama kuma lalle su ci gaba da ta'addanci. Ba wai abu ne na mamaki ba, a'a, abu ne wanda dama lalle yana iya faruwa, tunda dama za ka ga wasu ma lalle ba su da bindigogin, amma kuma haka daga suna sa kansu a cikin wannan harka ta garkuwa da mutane, inda za ka ga wani lokaci har sun sace musamman ƙananan yara, sun je sun samu guri sun ɓoye, wanda kuma a ƙarshe sai an yi tracking ɗinsu a gano cewa lalle ba asalin 'yan bindiga ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa.
Kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
'Yan ta'adda sun kai attack, kuma a cikin attack ɗin da suka yi, Allah ya jarabci wasu jami'an tsaron garde guda bakwai suna hannunsu. Wannan sai suka dinga ɗauko shi suna wallafawa, abokanan hamayya suna taya su tura shi zuwa gaba. To abin da muke so ku ce 'yan Nijar, mu ce muku 'yan Nijar shine ku yi addu'a wannan bayan Allah, Allah ya fito da su lafiya. Amma fa shirin da ake mai girma ne. Motsin da Nijar ta yi a satin nan da ya wuce, wallahi ba motsi ne da ya kamata ku ɗauke shi motsin da za a iya saka ma ido Nijar ta yi shi ba. Kun gyara yarjejeniyar mai, kun zo kun buɗe wani guri na gina uranium bisa yarjejeniyar tsakaninku da Rasha da Turkiyya. Ku kalli abubuwan da suke faruwa, ko da Rasha ta yi maganar uranium ɗin da ku, al'amarin tsakaninsu pressure suke ƙara mishi, suna ƙara ƙaimi ɓangaren takaddamar da suke da Rasha. Abin da muke cewa guda ɗaya ne, addu'a ce za ku yi, ku kuma jami'an tsaronmu, ko kuma in ce gwamnatin CNSP, ku kama jikinku. Kun dai mun san dai jikinku a kame yake, amma ku ƙara ƙaimi. Ku da kanku kuka faɗa kuka ce mutum ba zai mari aljani ba ya koma kuma bayan matar shi ya kwanta. Tun da kuka motsa wannan gurin, shiru shiru da kuka sun yi, kar ku zata sun rabu da ku ne. A shekaran jiya muka ga rahoto na jakadan Nijar, jakadan Mali da yake magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce da Nijar da Mali, AES kenan, za su ci gaba da yaƙi da ta'addanci, ba za su taɓa kasawa ba har zuwa lumfashi na ƙarshe. Shi da ya faɗi wannan maganar a gabansu ya san yayi, ya san me ya faɗa. Sannan kun zo kun san yarjejeniyar uranium, kuma kun san me kuka yi. Wannan abubuwa ne da ya kamata kun yi su kuma da hankali. Kuma mu abin da muke ba da shawara, wannan ƙasashen da aka kulle yarjejeniya uranium da su, a nemi su ba mu jiragen yaƙi, kowane kilomita 100 a ce cikin Nijar muna da jiragen yaƙi. Da na nan ya nan na ya kawo na ya kawo a fatattaki duk lokacin da suka shigo 'yan iska. Wallahi 'yan uwa, sai an tashi da addu'a sosai fa. Al'amarin ba na wasa ba ne ba. Muna fatan Allah ba mu ƙasar mu zaman lafiya. Kuma dama mun san arena. Muna fatan Allah tsare. Alhamdulillahi, Allah ya kare mu lokaci mai tsayi ba mu ga irin wannan jarrabawar ba, amma mun ɗauki wannan gwabin jarrabawa, kuma muna fata Allah ya yi muna insha Allah. Kuma ƴan uwanmu da suke can hannunsu, ku yi haƙuri, insha Allah Allah zai kuɓutar da ku. Muna nan muna addu'a, gwamnati za ta iya bakin ƙoƙarinta insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Zancen hari da aka yi a Kirtaci na sojawanmu da ake zancen sojawa 10 sun mutu kuma an kama wasu wanda har bidiyon su ya fito. Amma da farko ku kalli bidiyon sojawanmu da aka kama, daga baya sai mu yi magana. Haka ne, kuna jiran ku ga bidiyo ban sa ba, to ba zan sa ba. Ba da wani abu ba ne, don cewa idan na sa bidiyon sojawanmu da aka kama, na tallafa ma 'yan ta'adda ne. Idan na sa bidiyon sojawanmu da aka kama ko hotunan su, na tada hankalin famin su. Idan na sa bidiyon sojawan da aka kama, su kansu hukuma wanda suke ƙoƙari ta wata hanya su samu su san yadda za su bi a saki wa'innan sojawan ko su tsirar da su, kaman na yi shishshigi cikin harkar tsaron ƙasa. Yaɗa bidiyoyika na sojawanmu wanda aka kashe an kai wani hari ko an kama su baya kawo gyara cikin wani tsaro. In miliyan dubu nawa suka gani bidiyo na dan na sa hoto ko bidiyo na sojawa wanda aka kama, ban tunanin abun nan zai kawo mana gyara ko kuma ya zamanto wai yawan kallon da aka yi ma bidiyo na shine zai sa a saki wa'innan sojawan ko kuma a ceto su. Muna iya magana a bisa ko me ya faru a cikin ƙasarmu Nijar na tsaro don mu tantauna, don mu kai kukanmu ga hukuma, mu kirayi hukuma a ƙara ƙarfafa tsaro. Muna iya yin magana da sunan 'yan ƙasa a kawo haɗin kai don mu tabbatar da cewa tsaro ya zo a cikin ƙasarmu Nijar. Amma yaɗa bidiyo da fotuna na sojawa ko An kashe su ko kuma an kama su, propaganda ce muke yi ma 'yan ta'adda. Hadafin 'yan ta'adda kullum shine na cewa su sa firgita a cikin zukatanmu, shine na cewa su nuna ma duniya na cewa sojawanmu sun kasa. Shine kuma abun da makiya suke yi yau. Akwai wasu 'yan siyasa wanda sun je sun haɗa kai da Turawa, suna so su ma su riƙa nuna su ce ga sunan manyan sojawanmu sun bar matasan sojawa a cikin daji, babu tsaro. A lokacin duka wani abun ba haka ba ne. Cikin yaƙi ne muke ƙarara, Nijar mu duka mun sani. Kuma cikin yaƙi dole ne akwai casualties, dole ne kenan akwai wani lokaci wanda za a zambaci sojawanmu, a kai musu hari ko a kashe wasu ko a kama wasu. Yanzu yaushe rabo da ku ji an mace an kama sojawanmu na Nijar? Shine zan mu diba tun zuwan CNSP kama mu yi magana wai zancen baya. Amma in kun diba majoritan aikin sojawanmu a cikin daji, zan mu ce a kashi 90 su ne suke nasara. Kashi 10 zambata da ake mana, a zo a jima wasu ciwo, amma gaskiyan abu sojawa suna ƙoƙari. Kenan kan mu riƙa karya musu gwiwa, wai mu riƙa yaɗa wasu bidiyoyi kansu idan an kama su. Sojawanmu nan da aka kama na Garde Nationale, muke fatan insha Allah a samu hanyar da aka yi don su hito, kuma wanda suka rasu a wannan harin da aka kai muke yi musu addu'an rahama, kuma muke fatan ya cewa jinin su bai zube a banza ba, sai an ci fansan su. 'Yan ta'adda da maƙiyan ƙasa bibiyan sojawanmu suke dalla-dalla tare da su da masu ba su renseignement. Suna so sojawanmu su ɗan ƙifta kaɗan, ko a hutu ko kuma sun tafi wani wuri inda aka kiraye su su je su kai wata mission, ko kuma sun je sallah ko cin abinci ko kuma wani abu, sai 'yan ta'adda su zambace su, su kawo musu hari. Mu ne ga 'yan ƙasa ya kamata mu kare su, mu ne ga 'yan ƙasa ya kamata mu ƙarfafa musu gwiwa a lokacin da maƙiyan ƙasarmu da yawa suke ƙoƙarin su karya musu gwiwa. Abin da ya kamata mu riƙa yi kullum idan wa'innan abun ya faru shine na cewa mu nisanci yaɗa hotuna da bidiyoyika na sojawanmu. Wannan kira ne na musamman ga matasa, musamman ma wanda suke yin bidiyoyika a bisa réseaux sociaux. Ba hana mu maganta abun nan ba, ba hana mu cikin privé ba, tsakanin juna mu ce ma wane ga abun da ya faru, mu yi bincike sosai kuma mu yi kira sosai ga hukuma. Ina ƙara maimaitawa, don a ƙara ƙarfafa tsaro. Amma yaɗa bidiyoyika da fotuna baya kama ma sojawanmu, baya kawo tsaro. Yaɗa bidiyoyika da fotuna na sojawanmu idan an kama su ko an kashe, tallafa ma 'yan ta'adda yake, ba tallafa ma tsaro yake a ƙasarmu ba. Wannan kira ne da ya kamata mu duka mu fahimta, mu gane, mu kiyaye, mu ci gaba kuma da addu'a Allah ya ƙara kawo tsaro a cikin ƙasarmu Nijar. Kuma kira ga 'yan ƙasa gaba ɗaya a duka inda muke, mu nisanci ta'addanci. Kuma idan muka gani ko muka ji duka wani abu da baya kwanta mana a zuciya, mu kirayi sojawanmu, mu ba su bayani na gaske, mu daina rufa ma 'yan ta'adda asiri, mu haɗa kanmu mu 'yan ƙasa don mu tabbatar da kawo tsaro a cikin ƙasarmu Nijar tare da goya ma sojawanmu baya. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a cikin duka faɗin ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na AES da ƙasashenmu na Sahel. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya ba sojawanmu nasara a cikin duka filin daga, kuma Allah ya sa su wa'innan sojawan da aka kama su fito su koma cikin famun su. Allah ya sa mu dace.
Kun ji cikakken bayani daga bakin wa'innan 'yan kishin ƙasa, wanda wannan abu lallai da 'yan ta'addan nan suka shirya, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, lalle ba ƙarami ba ne ba. To amma in Allah ya so ya yarda, wa'innan 'yan ta'adda da sannu da sannu su ma asirinsu zai tonu, kamar yadda wa'inda suka kai hari a ƙasar Mali asirinsu ya tonu, dukkaninsu aka kama su. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.